Zo. Ya kasuwa?
Mun gode ma Allah.
Ka gode ma Allah?
Cewa ne mun gode ma Allah.
To alhamdulillah. Na ganka ne da wani hoto ga nan a wuyanka. Hmm? Me ma'anar hoton nan? Hmm? In abokina, me ma'anar wannan hoton?
Kamar ya me ma'anar shi?
Eh, ka san duk abin da kaga mutum ya yi, to yana da dalilin shi na yin wannan abin ko? Me yasa kai kasa?
Sa shi ne kawai.
Ka dai sa shi ne kawai? To ina son in gaya maka wani abu guda ɗaya. Ka ji ko? Zai ma amfani insha Allahu a nan ko zuwa nan gaba. Shi wannan da kake gani, sun ce ga abin da suka rubuta, suka ce Gauthu Zaman. Manufa wanda yake agaji a wannan zamanin. Ka fahimta? Wanda yake agaji a wannan zamanin. Idan mutum ya shiga cikin halin wahala, wa ke fitar da shi?
Allah.
Allah ne ke fitar da shi? To kaga wannan aƙidar taka ta cewa Allah ne ke fitar da mutum in ya shiga cikin wahala, to ta kafirce ma wannan abin da ke wuyanka. Kaga abin da aka rubuta da Larabci gashi nan, Gauthu Zaman. Manufa wanda ke agaji na wannan zamanin da muke ciki. Ka fahimta ko? Shi wannan shine ake kira Ibrahim Inyas Alkaulahi. Shine jagoran mutanen da ake kira 'yan faiza, 'yan faila. To su ne suke da wannan aƙidar cewa shi wannan zamanin da Allah yake ceton mutane ya riga ya tafi. Amma wannan yanzu wai shine yake ceton mutane, shine yake agaza musu. Ka yarda da wannan magana?
Na yarda.
Ka yarda? Ka yarda? Subhanallah, to ka gama. Ka ji ko? Kana ji na? Ka ce ka yarda cewa wannan yana agajin mutane ko? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da aka tafi yaƙi. Allah Maɗaukaki yana ba da labari. Ya ce, "Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Ka ambata musu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku sai ya karɓa muku. Kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, amma kuma ba su ce shi ne gausin zamaninsu ba. Ina fata an fahimta. Sai suka ce, Ubangiji, ka agaza mana. To yanzu idan sahabbai suna da rai a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine jagoransu, shine fiyayyen halitta, shine wanda babu wanda ya kai ya yi kusa da shi, balantana ya kamo shi, balantana kuma ya wuce shi. Idan ya zamana a wannan lokaci sahabbai ba su nemi agaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to akwai wani wanda kuma zai zo daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanta a nemi agajinsa? Akwai wani wanda zai zo mai daraja wanda ya cancanta a nemi agajin shi banda manzon Allah? To idan har ya kasance sahabbai ba su nemi agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a lokacin tsanani, mawuyacin hali, za a gwabza da arna kafirai, suka ƙara tabbatar da bautar Allah ta hanyar istighatha da Annabi da Allah, ta hanyar istighatha, neman agaji, neman agajin Allah shi kaɗai, ba su ce Annabi ka agaza min ba. Yanzu kana ji na abokina? Shin yanzu ka yarda cewa Annabi bai yarda a nemi agajinsa ba, sannan kuma wani mutum ya zo ya ce wannan shine mai agaji a wannan zamanin, yanzu ka yarda da wannan aƙidar? Eh, ina fata ka fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa mutane cewa lalle haƙiƙa istighatha, neman agaji Da Allah kaɗai ake yi, ba a neman taimakon, ba a neman agajin wani in ba Allah ba. Ina fata ka fahimta. To saboda haka wannan abin da aka makala a nan ɗinka, gaskiya tsakani da Allah abokina, magana ce ta kafirci cewa wannan shine yake wato agajin mutane. Yanzu za ka iya sa cross ka yi yawo? Za ka iya sa cross na Kirista a wuyanka? Kaga ba za ka iya sa cross ɗin Kirista a wuyanka ba, saboda ka yarda cewa aƙidar su kafirci ce. To wannan shi ma da ake cewa wai yanzu shi wannan ɗin shi ne mai agaji a wannan zamanin. Ina fata ka fahimta? Shi ma baya halasta musulmi ya manna shi. Ka ji ko? Baya da kyau musulmi ya manna shi. Ka fahimta? Saboda haka ina ma nasiha matsayina na ɗan uwanka musulmi. A kuma yanzu ka yarda cewa yanzu wannan ba a neman agaji da shi, ko baka yarda ba? Tunda ka yarda cewa ba a neman agaji har daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? To yanzu abin da ya kamata shine kawai ka cire shi, ka ci gaba da neman arzikinka, ka ci gaba da wato sai da fararka da gyaɗanka. Ka fahimta? Ka ci gaba da neman taimakon Allah da neman agajin Allah. Allah ya fitar da mu daga halayen da muke ciki na wahala. Ina fata ka fahimta. Yawa wannan kenan. Allah ya sa ka dace. Yaushe za ka cire layas?
Ko ma zan iya cirewa.
Ye?
Ko ma zan iya cirewa shi.
Ko yanzu ma za ka iya cirewa? Da Allah ciro mana muganta. Abubakar, sauke mai. Yawa, ya ma iya cirewa, saukewa. Yawwa, to kaga wannan, Allah Maɗaukaki ya saka maka da alkhairi da ka cire. Yanzu kaga wannan dai babu yanda za a yi a ce shi ne zai agaje ka, gashi kuma ya mutu. Ya mutu yana can kabarinsa, yanzu shi yana neman agajin Allah ne. Shi karan kansa yana da wato buƙatar agaji, shi karan kansa bai iya ma kansa ba, sai abin da Allah Maɗaukaki ya masa. Ina fata ka fahimta. Ina fata ka fahimta. Saboda haka matattu su ba abin da suke amfana wa mutum. Allah kaɗai shine wanda baya mutuwa. Allah kaɗai shine wanda ya buwayi komai. Allah kaɗai shi wanda ya gagara. Allah kaɗai wanda ya ɗaukaka, shi ake kira shi kaɗai. Ina fata ka fahimta. Allah ya maka albarka.